Ba sabon al'amari ba ne a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya, yadda wasu daga 'yan sanda kan kama mutane babu laifin tsaye ballantana na zaune, musamman ma da yadda a irin wannan yanayi koke-koken ke ƙara ƙaruwa da cewa 'yan sanda na kama jama'a ba tare da wani gamsasshen dalili ba, kamar da yadda wasu ke cewa.
We were on our way traveling to
Ta ce muna hanyar mu na zuwa ƙauye don gudanar da bukukuwan ƙarshen shekara ne 'yan sanda suka tare mu, suka ce mu sauka daga cikin motan, sannan suka bincika jakunkunanmu. Kafin ƙiftawa da bismillah sai suka hango jakar kuɗin da mijina ke ɗauke da shi, suka ce suna zargin jakar saboda sun hango kuɗaɗe a ciki. Abin ya ban mamaki, har nake cewa shin me ke faruwa a ƙasar nan ne? Shi kenan baka da daman ɗaukar kuɗi idan za ka yi tafiya? Abin da ya faru a wannan rana ya tada min da hankali ƙwarai da gaske, inda suka hana mu tafiya har sai da maigidana ya biya su wasu kuɗaɗe.
To the extent that they didn't let us go until we paid them off.
So it was a time I was locked down by the police.
Ya ce akwai lokacin da 'yan sanda suka tare ni, na haɗa dukkan takardun motata na ba su, amma duk da haka suka ce in fito waje. Bayan na fito ne suka bincika motata suka ga kwamfutana, sai suke ce min ko ina yin damfarar intanet wanda aka fi sani da Yahoo Yahoo ne, amma kwamfutata ce da nake amfani da ita a wurin aiki. Sun ɓata min lokaci tsawon awanni, sannan daga baya suka ce sai na ba su wani abu kafin su bar ni in tafi. Sun karɓi naira 20,000 daga hannuna, amma duk da haka suna buƙatar ƙari. Amma ya na iya? Na samu kaina a irin wata ƙasa ce wanda ko dai in biya ko kuma su ci gaba da ɓata min lokaci. Babu wanda zan iya kira, kuma matsalar ita ce idan har ka bari suka kai ka caji ofis, zai maka wuya ka fito a kan lokaci. Amma na gode Allah ina da kuɗi a hannuna, amma gaskiya abun da wasu jami'an 'yan sanda suke yi ba sa kyautawa.
Muhammadu Sani Ɗanladi ɗan jarida ne, ya kuma bayyana cewa ire-iren waɗannan matsaloli ba ma wai akan mutanen gari ba, su ma 'yan jarida kan fuskanci wannan matsala.
Wannan abu ya riga ya zama kaman al'ada, tun ana zargi abun ya ƙarfafa ya zamanto cewa mutane da yawa ma sun yarda da gaske haka nan ne. Kasancewa duk lokacin da akwai wasu bukukuwa, akwai wasu manya-manyan hanyoyi da in mutum ya bi zai ga kawai an tsaya ana irin road block ko da rana ko kuma da yamma ana tare mutane, ko kuma ka zo ka ga wani ɗan alaman tasha haka inda motoci ke tsayawa, inda za ka zo da motanka na private wanda kake amfani da ita ka ajiye, sai ya zamanto cewa baka ga an ce maka komai ba, amma da ɗan mashin ya zo ya tsaya wajen sai ka ga an ce an kama shi. Haka zalika kuma akwai in ka ziyarci ainihin caji ofis wato na 'yan sanda, za ka ga akwai wasu laifuffuka da in mutum ya faɗa maka sai ka ga to ya biyo hanya ne kawai, ya biyo one way, wani ya sa kaya ya kama shi. Maimakon ya mai alaman gargaɗi ko kuma ya ja mai kunne kar ka sake yin haka nan, sai ka ga mutum ya tashi kawai an ce wai an kai shi ainihin caji ofis, ana tunanin cewa sai ya yi belin ɗin kanshi ko kuma ya kira wani ya yi belin ɗin shi. Kuma magana ta gaskiya, kusan jihohi 36 da muke da su a Najeriya, wurare daban-daban, duk a lokacin da zaka ga wata biki ya taso musamman na ƙarshen shekara, sai ka ga ire-iren wa'annan abubuwan suna faruwa. Haka kawai ka biyo zaka wuce da yamma ka ga ana tare motoci. Bayan an tare wa'annan motocin sai ka ga a ainihin laifuffukan ma da ba ma ainihin abin da ya kamata a ce ya kai ga wannan caji ofis ɗin ba ne, sai ka ga ya isa can. Kamar misali, mutum ne ya fito da mota an aike shi, sai ka ga ya ce ai ga bari ya kira mai motan ya musu bayani inda takardun motan yake, sai ka ji an ce a'a, kawai dai tunda an kama shi babu takardun mota ya wuce, ana tuhuman wa'annan motan. To akwai abubuwa daban-daban, kamar misali yanzu zaka ga in ana shirye-shiryen za a yi wasu bukukuwa, mutum zai fito da wani na'ura misali kamar TV ya kai gyara ko rediyo, sai kaga an riƙe ana cewa to me yasa aka gan shi a cikin boot da sauransu. In bai yi hankali ba sai kaga abin nan ya ƙarasa kuma caji ofis. Eh to, magana ta gaskiya shine yana da kyau haka nan ɗin jami'an tsaro, misali kamar a lokacin da bukukuwa musamman na ƙarshen shekara suka taso, zaka ga tafiya-tafiya daga nan kila arewa ana yin kudu, 'yan kudu na yowa arewa, shi ma yana da kyau a bincike ɗin. To amma a inda zaka zo ka cimma a ce kila a gareji gaba ɗaya ba jami'in tsaro ko guda ɗaya, kuma a hanyoyin ma maimakon a ce bakin shigowa gari ne zaka ga an tare wasu ainihin sanke na bincike ɗin, sai kaga a tsakiyan garuruwa ne ake sassa su, wanda yake ga caji ofis ga inda ake bincike. To mutum ne ya yo tafiya, kila saboda yanayin kayayyaki da aka sa a wajen sun yi yawa.
Ana maganan cewa shi ya tashi, in ya tashi a wajen, in ya shigo gari za kayayyaki sun yawa ya cika boot, a ce to me yasa ya ɗaga boot, ko kuma a inda ake biyowa bai kamata a ce ya biyo ba. Maimakon ire-iren wa'annan abubuwan, mu muna tsammanin za a yi taro na wayar da kai, kamar misali a ce NU hukumar ƙungiya ta NURTW a yi taro na wayar da kai da ainihin hukuma na hana safarar ƙwayoyi da kasuwancinsu, wato NDLEA, da ita kuma hukumar 'yan sanda. Sai a yi taro na cewa to tunda yanzu an kusa biki, ya kamata a ce jami'anmu za su shiga gareji. Daga nan ne za mu fara gano mutanen da suka zo za su fita daga kudu su yo arewa, za su fita daga arewa su yo kudu. Tun a nan in mutum ya zo da kayan shi, a yi mashi bayani a ce wa'anga jami'ai ne, wa'anga kayayyakin menene ka kawo, wannan ina ne zaka je da shi, sannan ina ne zaka zo, ina ne ka fito. Mutum ya ba da lamban wayan shi kamar yadda ake yi, ya ba da lamban wayan wani dan uwan shi in kila wani abu zai faru. To amma sai kaga mafi yawanci duk garejin da ake lodi in ka je zaka ga kawai ko me ka kawo za a sa maka a cikin moto, illa iyaka ka biya kuɗin mota. Ba za a tashi tare ku ba sai kun fito cikin gari, ko kuna fita garin, ko kuma kuna shirin shigowa. To kaga irin wannan abin da Bahaushe ke ce ma an bar shiri tun rani kenan. Maimakon inda mutane suka fara zuwa gareji a wayan ma 'yan gareji da kai na cewa za mu bar jami'an mu guda biyu, shin kayayyakin ga da ake tafiya da su menene ma dalilin zaka je kila a ce taro na wani murna sai ka ɗauki wasu kayayyaki sosai ka shiga wani gari da su ko kuma ka fito. Da yawa muna gani akwai lokutan irin wa'annan bikin, saboda sharholiya da ake na bikin, sai ka ji an ce wani ya zo a cikin kayayyakin shi an ga ƙwayoyi an yi an haɗa da sauran kayayyaki da saura an tusa, ko kuma a ga wasu kayayyaki da ba su kamata ba a cikin mota a rasa wane ne ya ajiye saboda ba hoton shi babu ID card. To kaga ire-iren wa'annan inda a ce jami'an tun daga farko suna zuwa su tsare gareji gareji din da ake shiga, da watakila abubuwan da ma suke zargi din zai fi amfani wajen bisa a ce tarewa. Saboda misali da zaka gani yanzu mutane da yawa na zargin cewa duk wa'annan sinke din da ake sawa ana bincike ya fi tasiri a motocin kasuwa. Zaka ga mutum ya zo da mota mai baƙin gilashi ko me ya ɗauko da ita shi ya wuce lahiya lau. Amma aka gan ku motocin yaku bayi sai ga ana tsare ku, ana tambayoyin ku, ku kawo national ID card, kai ina ka fito, wannan yare kaza ne, a sauke shi sai ya ba da wani abu sannan a sake bari ya wuce. To kaga duk irin wannan bai kamata ainihin yana faruwa a cikin a ƙasa ba. Dukanmu da wani wanda yake da means of identification wato ID card da wanda bai da ID card duk ɗan ƙasa ne, kuma a taro a yi mu kowa adalci shi ke haifar da zaman lafiya.
Sai dai a nasa ɓangaren Dalhatu Yarima, wani mai nazari tare kuma da bibiyar sha'anin tsaro a Najeriya, ya bayyana cewa yana daida ja, domin kuwa ire-iren waɗannan matsaloli yana daida ja a ce haka siddan jami'an tsaro na kama mutane.
A'a, ni dai zan gaya maka wannan magana na cewa ana kama mutane ba san abin da ya faru ba, ban yi tsammani daidai ba ne. Ban kuma ce wai ba za a rasa irin wani abu ba, amma ni a gani na, na san dai lokacin bukukuwa akan baza 'yan sanda da jami'an tsaro na farin kaya su je su duba, domin lokacin irin wayannan aka samu masu laifuffuka da yawa saboda shaye-shaye da waɗansu abubuwa hakan nan, da kuma waɗansu wanda sukan so su fito su tada hankali ko kuma su ƙwace wa mutane abubuwa ko waɗansu abubuwa haka nan. To duk wani kaje an dai ce an kama mutane, to ai kuwa a ƙarshe dai zaka ji an je an yi shari'a. To ban yi tsammani kuwa an ƙasar nan ta kai lalacewa da za a dinga kama mutane hakan nan kawai ba tare da wani dalili ba, ko da ma an shirya yin wannan abu saboda wani almundahana ne ko wani abu da wani ba zai gani ya raise observation a faɗi dalilan da ya sa aka kama. Dole ne akwai dalilai da zai sa a kama wannan mutane, ba hakan nan ba kawai a gani na fa.
Eh to kamar Mejo, waɗansu suna ganin cewa musamman idan aka zo lokacin bukukuwa, musamman jami'an tsaro kila saboda yanayin da ƙasa ke fuskanta da take ciki na matsin tattalin arziki, suna neman kuɗaɗen da za su gudanar da bukukuwan da ke gabansu, shi yasa suke ƙara yawaita kama waɗanda suke gani ba tare da.
Eh, su wanda ake kamawa ba su sani, su ba su da sani ko su yi laifi ko ba su yi laifi ba. Abin da dai da za ka fito fili ka faɗa min ka ce kila akan hanyoyi Inda ake tafiye-tafiye, wannan ba zan ce 100% na tabbatar ba haka nan bai faruwa ba, don wannan ba yau aka fara ba, ana yin shi tun tun tuni a Najeriya. Lokacin bukukuwa irin wannan za a ga irin wayannan mutane, gaskiya na Allah da Nabi, suna ƙoƙarin da za su samu abubuwan da za su a cikin aljihunsu don su ma su yi biki. To amma kuma abun mamaki shine da mutane kuma za su ji mamaki, mutane da yawa wanda aka san ɓata gari ne, wanda sukan yi ƙoƙari su ƙara yawan yawan barna a lokaci irin wannan, sai gashi wannan shekara ina gani a gani na irin wannan barna ya rage. Kaman su ma masu barna su ma sukan nemi hanyar da za su samu yin kuɗi da za su yi, ko yin waɗansu hanyar kuɗi da za su samu su yi irin wannan bukukuwa, da su da jami'an tsaron duk haka na tana yiwuwa.
To Manjo, sai aka ga kaman cewa kila akan wannan kaman da ake yi da su waɗanda ake kaman da su masu kaman, sai aka kaman a wannan karan abin ya fi ƙamari, abin ya fi yawaita a daidai wannan lokaci. Shin akwai dalilan da ya sa aka fi fuskantar irin wannan abin a daidai wannan lokaci kila idan aka kwatanta da shekarun da suka gabata?
To, ka riga dai na tsammani hypothesis ɗinka ya nuna dai kawai za in wannan abu ma haka ɗin ne da ƙididdiga da kuke da shi, in kuna da ƙididdiga, it means saboda kamar da ka faɗi situation ɗin da ƙasa ke ciki ne na maganan rashi ɗin nan da yunwa da kowa da rashi kuɗi aljihu da kuɗin ma dai babu su suna circulating ko wani abu haka nan, duk ya yiwu. Amma ni a bani da wannan ƙididdigan, kuma yanda muka ji da yadda laifuffuka sukan ƙaru a lokacin hutun sallah ko hutun Kirsimeti ko wani abu haka nan, don mutane suna neman irin wani abubuwan, mun ji abubuwan sun ragu. Amma ban yi tsammani zai zama daidai ƙasar nan mu ce mun lalace yadda yake kawai ana jira dama irin wannan lokutan su faru ne jami'an tsaro su fara kama mutane don su samu kuɗi ba. In haka ɗin ne kuwa, to gaskiya na Allah da Nabi ya kamata gwamnati ta ji da kuma tashi tsaye, ku an karar da gwamnati in kuna da hujjoji, gashi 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 gashi, don a san yadda za a yi, domin wannan kamar yadda ake kirari ana neman mutane waɗansu su zo daga waɗansu wurare baƙi daga ƙasashen waje su zo su sa ya kire shi jari a ƙasa da me da me, suka ga irin wani ai ba za su so ba, ba za su so ba, za su fasa sa jari din.
To Mejo, za a iya cewa wannan abin ya taho da harshen damo kenan, saboda su waɗanda ake kamawan ƙila sun fito ne su nema abubuwan da za su gudanar da waɗannan bukukuwa, su ma haka waɗanda ake zargi kamar jami'an tsaron su ma sun fito ne don su nemi abin da za su gudanar da bukukuwa. Shin yaya kuke kallon wannan batun a matsayin ku na
Wato ya zan gaya maka wani abu, wallahi tallahi, wato Najeriya sai Allah. Wato abin da yasa na faɗa haka nan shine, idan mutum yana cikin miskila irin wannan, saka ga in ka je ka bincika wa'annan jami'an tsaro masu kamen nan, in ka je ka bincika, wallahi ka je ka bibbi ta yadda zaka samu conclusion akan wannan, zaka dokoki ne wanda yake suna nan da can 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 tsofaffi, sai mutanen suna nan da shi dama a angaren suna jira irin wannan abubuwan su faru su fito su yi irin wannan kamin, su kuma samu dalilan da za su je su ce kamar kila an hana talla a waɗansu wurare, ko an hana ɗaukan fasin motoci, an hana ɗaukan fasinja a waɗansu wurare, ko an ce wannan wurin kara ya abu kaza, su je suna yi, ko wani abu, ko an ce kana je wani wuri haka nan, kana shiga wani wuri a je a yi wani abu, a ga su jami'an tsaro sun san ana karya doka ne, amma kai wanda kake kila baka sani ba, to in an kama ka sai ka ce kawai an kama ka ne saboda da wani abu can, kai baka san abu don baka sani ba ne, amma su sun sani, shi yasa suke wannan abu, don ba su da hujja ba za su yi ba.
To, Dakta Manjo, a daidai irin wannan lokaci, kamar waɗanda suka fito suna korafin cewa ana yawan kama su ɗin, za ka ga cewa suna bayyana cewa su ba wani laifin da suka aikata, sannan su kuma jami'an 'yan sandan nan suka kama su. Shin yaya ya kamata a matsayin mutum jami'in tsaro ya ringa tabbatar da cewa yana kama waɗanda aka tabbatar da cewa sun aikata laifi ba tare da yin kan mai uwa da wabi ba?
Irin wannan kame din, wurin ba ƙaramin misali.
Akwai doka da ta hana mata su zo kan titi da daddare suna tallata kansu don masu ɗaukar su je su baɗala da su su ɗauke su. Doka ce wanda yake tana nan. Idan suka kama irin wayannan mutanen, su mutanen sun san wanda aka kama din sun sani. Kila kuma waɗansu sun zo wucewa babu ruwansu, sun zama jinsi ɗaya da irin wayannan matan, an zo kama su. To kaga irin wannan su 'yan sandan idan da za a yi aikin gaskiya sai su tantance tsakanin ire-iren wancan mutane da irin wayannan. Amma sau da yawa ai kamar yadda ka faɗi, dokar ta san kar ne. So abun faɗi a nan shine, na ce maka wayannan jami'an tsaro sun san wayannan dokoki. Saboda sanin wayannan dokoki suka ajiye su ne sai irin wayannan lokacin su yi irin wannan kamen. In ma suna so su samu wani abu ne da za su yi bukin sallah da bukin Kirsimeti da shi, to kaga faɗuwa ne kenan ta zo daidai da zama.
To a ƙarshe Manjo, za mu iya cewa matsayinka na wanda ya san harkan tsaro, wani shawarwari za ka ba ma su kansu jami'an tsaron da kuma al'umman gari gaba ɗaya?
Ai al'umman gari shine ire-ire tunda yake an riga an gane ga yadda abin ke faruwa, sai kowa ya ƙoƙari ya ga bi doka da oda. Kuma su 'yan sandan ya kamata ko 'yan masu jama'an tsaron in sun yi irin wannan kame su faɗakar da mutane dalilan da yasa suka kama su, san su ma in sun fito su gama 'yan uwa dangunan su da abokansu da suwaye da suwaye, ga irin wayannan abubuwa, ga abin da aka same mu laifi da shi, ko kuma abin da yasa suka kama mu, ko kaza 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 kaza, don mutane su samu sani. Wato akwai abubuwa da ke damun mutane a ƙasar nan shine rashin sanin abubuwa da yawa, rashin wayar da kai ma mutane su gane abubuwa da yawa wanda yake ba su sani ba. To shi yasa za ga suna faɗawa cikin irin wani abu. Za ka ji an ce babu talla a nan wurin, babu abu kaza, abu kaza, abu kaza. Jami'in tsaro kila yana nan yana jira sai ranar da yake so ya amfani da irin wannan ya yi wannan kamen don su yi abu nan. Ko kuma a ce kamar yadda aka cika motoci lokacin hutu da kaga an ɗauki abubuwa wanda ke ba bai kamata a ɗauke su ba akan hanya ko wani abu. Dan sanda zai sau da yawa zaka zo ka wuce ba zai ce ba komai ba, amma irin wayannan lokutan zai maka irin wannan kamu, sai ka ce kai da ai kana aikin guminka ne, an zo an kama ka ko wani abu haka nan, ko wani abu haka nan, ka gane ai. So abin da faɗi a nan shine su jami'an tsaro sun yi irin wannan kame su yi ƙoƙari su yi cautioning. Akwai abin da ake kira caution. In sun sha yin caution din, in sun yi cautioning mutane ga dalili ga dalili, to kaga waɗansu ma za su samu su sani ai nan gaba ba za a ƙara ba. Amma ko ba daidai ko ba jima rashin wannan wayar da kai da mutanen mu, waye kai da mutanen mu ba su da shi, za a ci gaba da yi musu irin wannan abu. Sai dai kuma su jami'an tsaron ya rage abu da za mu faɗa musu, ko bi za su yi su haɗa da tsoron Allah. To kaga kila za a samu ko da 25% ne suke amfani da tsoron Allah su yi wayan abubuwan, to aka ga at least an rage yawan yawaitan irin wannan abun da alhaki da ke ɗauka ko wani abu haka.
Sai dai daga bisani kakakin 'yan sanda na Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa ƙofa a buɗe take ga duk wanda aka yi masa ba daidai ba ya zo ya kawo ƙara.
Wannan abu da ka faɗa, to gaskiya mu dai a nan ba mu fiye samun irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe ba akan cewa wai 'yan sanda suna kama mutane irin wannan lokacin bukukuwa domin su karɓi abin hannunsu ba. A wannan lokaci, wannan ƙarshen shekara da ya zo, kamar kowane shekara, mun yi duk shirin da ya kamata na ganin cewa mun ba da tsaro lungu da saƙo, musamman wuraren da za a gudanar da ibada da kuma motsi na yau da kullum. Haka zalika kuma mun san cewa lokaci ne da ake ƙara samun ƙaruwar motsi na mutane da kuma harkoki na kasuwanci. An ƙara ba da tsaro, sannan kuma an ƙara yawan jami'ai akan titi domin ba da hannu na ganin cewa kowa ya yi komai lafiya, ya kammala lafiya. Sannan haka zalika, kamar yadda na faɗa, ban fiye samun gaskiya ƙorafi akan cewa wai 'yan sanda suna karɓar kuɗi a wannan lokaci. Ba ma samun irin wannan abubuwa. To amma idan akwai wani wanda wasu 'yan sanda suka yi masa ba daidai ba, ko kuma suka yi yunƙurin su kama shi ba bisa ƙa'ida ba, to kai tsaye akwai ofishi da muke karɓar ƙorafi, za a iya zuwa kai tsaye a shigar da ƙorafi domin ɗaukar matakin da ya kamata. Zan ba da lambobin waya, duk wanda ya gani motsi ko hanzari wanda bai yarda da shi ba ya sanar, ko kuma duk wanda ya ga wani wanda ya masa ba daidai ba da sunan aikin ɗan sanda ya sanar. Aikin ɗan sanda dai aiki ne na amana, kuma aiki ne da kafin mutum ya shiga sai an nuna masa yadda ake gudanar da aikin. In ka ga mutum ya je yana cutar mutane, yana wasu hanyoyi na karɓar kuɗi ko na cin zarafi, to ba fa abin da aka koya masa kenan ba, wannan halin kansa da kansa ne. Kuma idan har ya zo hannu, to akwai doka, kuma dokar shi ba fa ba za ta bar shi ba, za ta yi aiki a kansa. To wannan lokaci dai 'yan sanda ba wai suna fitowa Kano, ba wai suna fitowa neman abin da za su yi bukukuwa ba ne, suna fitowa ne da ba da tsaro.
Zaka ga wuraren da ake komai, zaka ga 'yan sanda suna fitowa ne ba wai don komai ba sai don su ba da tsaro. Abin da suke fitowa yi kenan. Sannan kuma kamar yadda in gaya maka, mu dai duk wani shiri da ya kamata mun yi shi na ganin cewa wannan lokacin an yi komai lafiya, an kammala lafiya. Sannan kuma muka ja kunne akan cewa duk wanda wasu ɓata gari kuma za su yi amfani da wannan lokaci ganin cunkoson mutane, mutane sun yawa, su yi yunƙurin illata su ko cutar da su, to ko shakka babu fa akwai jami'an tsaro kuma dokar fa za ta yi aiki a kansa. To abubuwan kala-kala ne da kuma shi kansa laifin kala-kala ne. Akwai laifukan da idan mutum ya aikata, gayyatarsa ma za a yi, a rubuta masa takarda a ce ana gayyatarsa. Wani ma idan da lambar waya kiran ka za a ce ka zo. Akwai kuma laifin da idan ana zargin ka da shi ko kuma dama ana neman ka ne, to wannan fa kawai zuwa za a kamo ka, dama neman ka ake. Lokacin kuma da akwai laifukan da za a je, in an je aka kama ka, za a faɗa maka a ce to ana zargin ka da laifi kaza kaza, mu tafi police station. Ya danganci kalan laifin kuma ya danganci akan me ake binciken. 'Yan sanda da ka gani suna gudanar da aikin su ƙwararru ne. Duk wanda ka ga da kayan sarki, to tabbas an koya masa kuma an horar da shi yadda ya kamata ya gudanar da aikinsa. To mu dai duk wani shiri da ya kamata a ce mun yi, mun yi shi na ganin cewa an yi komai lafiya, an kammala lafiya. Jan hankalinmu ga al'umma shine a fito domin wato a yi duk murnar da ya kamata, domin duk wani shiri na tsaro an yi shi. Sannan kuma muna gargaɗi duk wanda ya san cewa zai shigo zai tada hankalin al'umma, to ko shakka babu fa mun yi duk tanadin da ya kamata na ganin cewa mun magance duk wasu matsaloli na tsaro. Kowa ya shigo yunƙurin zai tada hankalin al'umma, to fa kuma doka fa za ta yi aiki a kansa.
Kamar ka bayyana cewa kuna da lambobin waya da za ku iya badawa ga idan aka samu irin waɗannan matsalolin.
Ko da an samu irin wannan, to muna da lambar waya da mutum zai iya kira ya sanar, insha Allah kuma za a ɗauki matakin da ya kamata. Sashen hulɗa da jama'a ko kuma ya kira mu a lambobin waya kamar haka domin shigar da kowane bayani ne domin ganin cewa an bincika. Waɗannan lambobi su ne kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926.